Buɗe sabon babi, na yi na amikin yarjin zuciya ke ta yi zaɓi. Nasir yawa gare ni, fuska ta ki ta zama madubi. Kisa hakan raina ki kawai ki kira ni da habibi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labaran Bayan Gangami wanda Ummu Hibba ta wallafa. Kamar yadda suka nuna suna tsoron gani na, ni ma haka na raba na wuce su. Ban kula kowa ba har shugaba ya zo, ban ce da kowa ufan ba. Ina ganin Abdul can gefe a rakuɓe, haka ita ma Rashida, duk sun kasa sakewa. Dariya ma suka bani domin tabbas sun ɗauki abin da zai dame su. Bayan na shiga na fara aiki, sai na ji kewa ta kama ni saboda na jima da daina zamani ni kaɗai, amma yau sanadin tugun Nasir ya raba ni da masoyina wanda zuciyata ta kamu da shi. Waya na ɗauka na fara latsa-latse kamar mai duba wani abu. Can kuma na shiga wata app na kunna wata waƙa ina sauraron ta wacce take ɗebe min kewa idan Abdul bai iso da wuri ba. Sai da waƙar ta yi nisa na kashe, na kifa kaina a ƙasa na fara wani irin kuka mai tsuma zuciya domin tabbas na san na yi rashin masoyina wanda ya iya saka na farin ciki da kalaman soyayya. Kuka nake yi da shashsheka har ban san ma me ya kamata na yi ba. Jin ana buga min ƙofa cak na tsaye da kukan nawa, ina tunanin wane ne ya zo min a wannan lokacin bayan kowa guduna yake yi. Miƙewa na yi na je na duba wane ne, amma ina buɗewa kawai na ga Nasir a tsaye, hannunsa a harɗe yana murmushi. Ban san sanda na ɗaga hannu na wanke shi da mari ba, na mai da ƙofa ta na rufe na sake fashewa da kuka. Ranar haka na kai har azahar ban yi komai ba. Ganin zaman nawa ba shi da amfani, kawai na tattara kayana na fice, ban yi wa kowa magana ba, ballantana na je neman izini wajen shugaba. Ko na je gida ma ko leƙa gidanmu ban yi ba, na wuce na haye gado. Ina kwanciyar banza wacce ban san dalilin ta ba. Ganin hakan ma ba mafita ba ce, tuni na miƙe na ɗauro alwala na fara sallah a tsakiyar rana, tunda koyaushe mahaliccin mu baya bacci. Tun yanzu zan kai masa kuka na ba sai da daddare ba. Allah na roƙa ya raba ni da sharrin Nasir ya shiga tsakanina da shi. Sai dare na shiga gida muka gaisa da su. Mama ta dube ni ta ce, "Kubra, me yake damun ki ne? Yau duka na ga baki cikin nutsuwar ki tun jiya." Ai kamar jira nake yi kawai na fashe mata da kuka. Hannu mama ta tafa take kallo na tace, "Lallai abin mai girma ne Kubra, amma ki sani kuka ba shine mafita ba." Sai da kukan nai nace, "Mama, wani lokacin har sai na ce da ma na mutu tun a dajin can na huta. Tun da gashi na dawo ma Nasir ba zai bar ni na huta ba." Nasir kuma Kubra, ba an gama maganarsa ba? Na ce, "Mama, Nasir baya so ya ga ina cikin farin ciki, ko kusa burinsa bai wuce ya ga na mutu ba." Haba Kubra, ai ko babu komai uba ne ga yaranki. Dan Allah ki bar faɗin haka kin ji? Ki tuna da irin zaman amincin da kuka yi a baya. Na ce, "Mama, duk ya zama ta banza tunda har ya iya rabuwa da ni kuma har yake min shune wurin jama'a." Shune kuma Kubra? Mama ta faɗa tana kallo na. Hawaye na goge na ba mama labarin dukkan abin da ya faru. Salati ta yi ita ma ta ce, "Tabɗijan, lallai Nasir ya zo wurin da ba za a ƙyale shi ba. Bari baban naku ya zo an jima." Baba bai shigo ba har sai da dare yayi na tafi. Haka na kwana babu wani farin ciki. Da safe ma kuma da yake Juma'a ce, baba yana masallaci sai zuwa ƙarfe 9 sannan zai dawo. Yana can suna karatun Alƙur'ani mai girma, don haka ba mu haɗu ba har na tafi. Ina zaune ina aikin da na saba na tunani, na ga an turo ƙofar. Zurf na miƙe, ganin shugaba da kansa ne ya shigo, don wallahi har na mance da jiya ban je na kai fayil ba. Dururu cewa na yi na kasa ce masa komai. Shigowa yayi ya samu wuri ya zauna yana kallo na kamar wacce yake son gano wani abu a idanuwanta. Kin kallonsa na yi na koma na zauna cikin rawar murya na ce, "Shugaba, don Allah ka yi haƙuri. Wallahi ba da nutsuwa ne, amma yau zan haɗa komai na yi." Tunda na fara magana har na gama bai bar kallo na ba kamar wani maye. Har haushinsa ne ya mamaye min zuciyata. Kuma bai tanka min ba, yana ta faman aikin nasa. Sai can tukunna ya sauke kansa ya duba agogon hannunsa ya ce, "Me yasa kika canja ne? Kin gaji da aikin ne ko kuma kina son ki bata komai ne?" Shiru na yi ban ce masa komai ba sai girgiza kai da nake yi kawai. Ganin haka sai ya miƙe ya ce, "Ina jiran ki idan kin kammala." Da to na amsa masa ya fice. Tagumi na yi ina tunanin yadda zan yi da tilan aikin gabana, ga kuma ina tunanin wacce mafita zan nema wa kaina kafin Nasir ya yi min wani sharrin. Aka ce dare mahutar bawa. Ina zaune jugum sai na ji sako ya shigo cikin wayata, wanda saƙon yake nuna cewa ya ke ma abociyar haƙuri, ki sani babu wata damuwa da za ta tabbata a rayuwar nan taki duk rantsi, to tabbas sauƙi yana tafe, ki rubuta ki ajiye, ina mai tabbatar miki farin ciki yana nan a tattare da ki. Maimaita kalaman nake yi a zuciyata, a fili kuwa nace na rufe dukkan wata soyayya a yanzu, balle wani ya sake tusa min damuwa, don haka koma wane ne ya rage naka. Ajiye wayar na yi na kwanta ina ta juye-juye har bacci ya ɗauke ni. Da safe da yake Asabar ce muna gida, don haka sai wajen ƙarfe 10 muka shiga gidan mama mu gaida su. A can na haɗu da baba yana shirin fita. Komawa yayi.
Da ya gani yana faɗin, "Yauwa, gwara da kika zo." Bayan na gaida shi ina zaune, baba ya ce, "Na ji dukkan abin da Nasir ya aikata, kuma tabbas sai ya yi bayani da bakinsa, domin ba zai miki irin wannan rashin mutuncin ya zauna lafiya ba. Har ya ce wai kin haihu da su ko? To yana nufin yaron nan ba da cikinsa kika tafi ba? To tabbas zan nuna masa ni ina tsayawa ne a bayan gaskiya a ko'ina. Ina kula shi ne saboda darajar yaransa, amma tun da ya fara shelanta cewa a can kika samo shi, gaba sauran ma duka zai ce ba nasa ba ne." Kwarai na ji daɗi sosai da kalaman baba, kuma ko babu komai Nasir zai gane ina da gata. Bayan mun koma gida kuma yara suka fara assignment, ni kuma ina cikin chat sai na ji an yi sallama. Amsawa na yi domin ganin makwabciyar mu ce da muke kusa ta shigo gidan. Murmushi na kakalo akan fuskata, na ce, "Maman Sadiq, sanda zuwa." Wuri ta samu ta zauna ɗaya daga cikin kujerun, ni ma na zauna muka gaisa. Hiran muka shiga yi ta yaushe gamo kamar ba ma tare, alhali ga gida ga gida. Kasancewar mu duka ma'aikata ne yasa kullum ba ma haɗuwa. Kallo na sosai ta yi ta ce, "Kubra, wallahi wata magana ce na ji tana yawo. Da na so na bar maganar kawai, amma kuma sai na ga ya kamata na ce wani abu. Ko babu komai zaman tare ya haɗa mu, sannan zaman mutunci muke yi da ke, kuma dukkan abin da Nasir yake miki kafin ku rabu yawancinsa ina ji har Allah ya kawo ƙarshen abin. To amma me zai sa Nasir yake yawo yana ɓata miki suna, mutane suna gudun ki, ba za ki ɗauki mataki ba? Ban sani ba ko baki sani ba ne, yanzu haka maganar da ake ciki wai duka jama'ar unguwa ba sa kwana a gida, daga dare yayi sai kowa ya gudu, gudun kar a zo tafiya da ke wani abin ya faru da su. Abin takaicin shine an rasa wanda zai sanar miki gaskiyar lamari, sai dai da an gano ki kina zuwa kowa ya sa sakata a gida, wai kar ki shigo masa bisa tsautsayi a gane shi a haɗa da su. Ni kuma na ga yadda muke da ke, ko da kuwa zaki ce ƙarya ne, tabbas sai na zo na sanar miki ki wa tafkar hanci tun da warware." Ajiyar zuciya na sauke na ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato maman Sadiq, wallahi Nasir ya gama cutar da ni, ban san me ya kamata na yi masa na huce ba. Ba iyaka unguwar nan ba, har wurin aiki na sai da ya bi ni da wannan maganar. Sannan kuma su mutane ina mamakin su, daga jin batu shikenan sai kawai kowa ya ɗauka haka ne kamar wasu masu jira. Allah ma ya so bana shiga gidan kowa, daga gidan ki sai gidan Sadiya. Ita ma Sadiyar jiya na hange ta, amma ko kafin na iso mu gaisa sai na neme ta na rasa, ashe guduna take yi." Na faɗa tare da jin zafin abin a zuciyata. Har wasu hawaye ne suka yi nasarar sauka daga cikin idanuwa na zuwa kan fuskata. Ta ce, "Ai ba kuka zaki yi ba, mataki zaki ɗauka kawai a yi muku tsakani, kuma ya dawo ya sanar da kowa maganar sa ƙarya ce ba gaskiya ba." Na ce, "Haka ne kam, mun yi magana da baba ya ce zai ɗauki mataki akan batun, amma ban san me zai yi ba gaskiya." Ta ce, "To masha Allah, hakan ma yayi gaskiya." Na ce, "Na gode sosai maman Sadiq, Allah saka da alkhairi." Ta ce, "Haba Kubra, babu godiya a tsakaninmu." Hira sosai muka yi, na ɗauko mata kek ta ci kaɗan. Bayan minti kamar 10 na raka ta ƙofa ta tafi. Yarima da Zulfawa da Shawiya da babban yayansu suka zo duka suka saka ni a gaba. Yarima ya ce, "Momi, yanzu daɗi ne yake miki haka har ake gudun ki?" Na ce, "Yarima, kai da kake da hankalin kenan ai, shi kan baya ganin haka." Haidar ya gyara zama ya ce, "Ke ma momi ai ke ce kika ki dawo da shi gidan nan. Shine kawai yasa yake mana haka. Yanzu ko wurin majalisar mu da nake zama ranar da babu Islamiyya na daina zuwa, saboda daga naje ɗaya bayan ɗaya suke watsewa." Ya ƙara she maganar yana yatsa na fuska. Kallon sa na yi kamar sa kamar ta ubansa. Na ce, "Eh dan ubanka, Allah ya sa yanda ka ɗauki kamar Nasir zuciyarka kar ta yi irin tasa. Wallahi Haidar ka fita ido na, kamar ba a gaban ka komai yawa kana ba, ba zai dawo min gida ba kam har abada." Shiru suka yi duka, ganin raina ya ɓaci babu wanda ya sake magana. Zulfawu ta haye kan cinyata ta ce, "Momi, yaushe za mu je kanan ma?" Ban ba ta amsa ba sai Shawuya ya ce mata jiya. Dariya muka yi dukkanin mu, na ce, "Ai jiya ta wuce yaro na, sai dai ka ce gobe. Insha Allah zan nemi hutu na je na yi sati na dawo. Ko kuma idan an yi hutu sai ku je da mama." Tsalle suka yi duka banda Shawuya da ya rungume ni ya ce, "Ni kam da ni zaki tafi." Na ce, "To mannau." Na faɗa ina dariya. Wayata na ɗauka na sanya gilashi na saboda kukan da na yi sosai. Idanuna zafi suke min idan na fiye kallon abu. Ganin abun kamar wani sabo ya sa Shawuya ya yi ta hayewa kaina wai sai na cire gilashin idanuna ya saka. Dariya nake ta yi masa sai da na cire na saka masa tukunna sannan ya rabu da ni. Bayan sallar magariba kuma kawai na ji ina matuƙar kwaɗayin tsire, kuma bana so na aiki Haidar idan dare yayi samsam. Sai kawai na yanke shawarar bayan isha'i zan fita na siyo mana da kaina. Haka kuwa na yi. Bayan mun ci abinci na sanya hijabi na na fita can bakin titi. Kai tsaye wurin mai naman da yake gefen titi na isa domin na siya mana, amma abin da ya bani mamaki shine yanda hankalinsa ya tashi ina masa magana ya bani, amma kuma shi samsam baya ko fahimta. Ban gane abin da ya birkita shi ba sai da na juya bayana. Bayana na juya na kalla na ga ashe Nasir ne yake tsaye yana cewa, "Wai yanzu dan Allah ke kam me na yi miki ne haka? Ko ina na je sai kin sanya ni a masifa Kubra. Aure ne na ce bana so na haƙura, kuma na bar musu ke har abada. Ki bar ni na yi rayuwa ta mana. Su kuma waɗannan me suka yi miki da zaki saka su a masifa dan Allah?" Kallonsa na yi cike da mamaki na kasa farta komai, har nake jin wani irin hajijiya tana neman ɗiba ta.
Sautin mai tsiran ne ya dawo da ni ga duniyar tunanin da nake ciki. Ya ce, ni fa Nasir, wallahi dama tun da na hango ta nace na shiga uku. Yau kuma mu za a yi wa shune. Kubura, ki ɗauki iya wanda zai ishe ki kawai. Ni dai kar ki haɗa ni da su su ɗauke ni. Wallahi yara na suna da yawa, ga mata biyu don Allah. Ke ni kin ga tafiya ta ma kar a je ko suna kusa, da yake an ce har kuda suke zama. Ya ƙara she maganar yana barin gaban teburin naman yayi gaba. Da ina cikin damuwa, amma jin kalamansa sai ya bani dariya sosai. Jurewa kawai na yi na ɓoye ta. Lallai Nasir ya iya shirya makirci, amma kuma zai yi nadamar hakan. Juyawa na yi kawai ban ce musu komai ba, na ɗauki hanyar da za ta kai ni gida. Ina zuwa gida na wuce ɗaki na kai tsaye, da yake yaran duka sun shiga ɗaki suna kallo a tibin da take ɗakin su. Kuma Allah ya so ban yi musu zancen zan siyo tsire ba. Gado na haye ina tunanin me ya kamata na yi masa bayan abin da baba ya shirya masa. Ƙarar saƙo na ji ya shigo wayata. Dubawa na yi sai na ga kamar waccan lambar ce da aka tura min saƙo. There is no situation that will not pass. I'm so sorry. Ina gama karanta saƙon na ce lallai wannan shi ma zai sa na jijjiga masa a shari'a gara kawai. Goge saƙon na yi saboda bana son ganin sa a wayata. Kwanciya na yi ina ta mai da numfashi har zuwa wani lokaci da na ji wayata tana ƙara. Hannuna na kai ga mai kiran, na yi sauri na tashi zaune, na duba agogon wayar tawa na ga ƙarfe 9 ne na dare. Shugaba, na furta cike da mamaki. Me zai sa ya kira ni har a irin wannan lokacin? Ɗagawa na yi na saka ta a kunne. Shiru yayi bai ce da ni komai ba. Sallama na yi masa amma ya sake yi min shiru. Don haka ni ma sai na tsuke bakina kawai muna sauraron sautin ajiyar zuciyar juna. Sai can kusan minti 2 sannan ya ce, "Are you okay?" Banza na yi masa, ban ce da shi komai ba. Sai da ya sake maimaitawa na ce da shi yes. Kashe wayar yayi. A zahiri na ce gara kawai. Menene na wani tambaya ta a wannan daren? Tashi na yi na shirya, na saka kayan bacci na, na shafa turare na kamar wata mai aure. Na wuce ɗakin yara na kashe musu haske, na yi musu addu'a. Na fito na je kicin na haɗa juice kaɗan. Na ɗauki cake na dawo ɗaki na zauna a gaban madubi. Na fara ci ina korawa da juice ɗin. Gefe guda kuma ina latsa wayata. Ganin shugaba yana online yasa na ce, wai shi wannan yau ba shi da abin yi ne ko kuma ba shi da mata ne, gwauro ne? Sanin ban da masaniyar amsar yasa na yi shiru na ci gaba da bibiyar group ɗinmu na musan tauhidi. Darasin Malama Mami nake dubawa, wato Ummu Affan. Hakika na yaba sosai. Malama Mami ta kware sosai wajen iya koyar da darasin tauhidi. Sai ka ji kamar kana gabanta ne a zaune. Daki daki nake dubawa har na zo kan darasin Malama Falmata. Na ƙure volume ina sauraron yadda take koyar da Alƙur'ani mai girma cike da tajwidi gwanin ban sha'awa. Har wani limshe idanu nake yi har ya ƙare. Na ce masha Allah da ku, Allah ya saka muku da gidan aljanna. Fita na yi a group ɗin na koma group ɗin musan kanmu. Nan ma hira na bibiya sosai, sai kuma na ji bacci ya fara kawo min hari. Ina shirin rufe datar na lura da irin tarin saƙonni da hotunan da suka yi min yawa. Sai na ce bari in duba ko da kaɗan ne. Ina ɗora hannuna zan buɗe saƙon wata 'yar uwarmu, kawai saƙon shugaba yana shigowa kuma hannuna ya faɗa kansa. Ban so hakan ba amma babu yanda na iya. Sai kawai na tsaya ina duba abin da ya ce. Kafin na bashi amsa har ya sake tura min wani saƙon kamar haka. Sai ka ce jira kike yi daman? Wata kunya ce ta kama ni, ban san me zan ce masa ba. Tunda ko me zan faɗa masa ba lallai ne ya gamsu ba. Sai kawai na kashe data ta na yi addu'a na kwanta bacci. Washe gari da wuri na farka, da kaina na shiga na girka mana breakfast muka karya, na gama dukkan ayyuka na ni da yarana muka ranka ya gidan su mama. Can muka yada zango da su muna ta hira har na ji dukkan wata kewa da damuwa ta ta ragu. Sai wajen azahar da aka dawo ne fa Haidar ya tafi ya ɗaura mana girkin rana. Kuma dama duka ranar da babu aiki su mama ba sa girki, ni ce nake dafa musu tare da namu. Ranar aikin ma ba sa dafa na dare, ni ce nake girkawa tare da namu. Baba ne ya duba Haidar ya ce, cap jan, yau lallai ko bara ki ce jagwalgwalan Haidar za mu ci. Dariya na yi kafin na yi magana Haidar ya ce, kaka ni fa na fi matar taka ma iya girki. Kai dai kawai ka jira ka ga cika aiki. Dariya muka yi, mama ta ce za ka ci gidanku, ita uwar taka da ta koya maka ita ma ni ce na koya mata ai. Ya ce amma dai ta fi ki iyawa. Haidar ya faɗa yana ficewa. Dariya kawai muka yi da baba ya kalle ni ya ce, Kubra, zan je na yi report ɗin Nasir a station, idan ya so dukkan abin da yake miki idan mun je sai ki sanar musu. Na ce to baba, wallahi jiya ma haka ya same ni. Na kwashe komai na sanar musu. Baba ya tabbatar min da cewa insha Allahu komai ya zo ƙarshe. Washe gari da na je wurin aiki na samu shugaban na ce masa ina buƙatar hutun kwana 2. Na yi sa'a bai tambaye ni dalili ba ya bar ni. Ranar Talata baba ya ce min an jima idan an samu Nasir zai min magana na same shi. Da to na amsa masa na koma gida ni kaɗai ina zaune. Ji na yi an buɗe ƙofar gida da yake ba sakata na saka ba. Ban kawo komai ba na ci gaba da harkar gabana. Kawai sai dai na ji an fusgo wayar hannuna. Nasir na gani tsaye a kaina ya haɗe fuska. Kafin na yi wata magana kuwa 'yan sanda sun bayyana. Miƙewa na yi tsaye cike da ɓacin rai na ce menene ya kawo ka gidana? Me yasa ba za ka fita a harkata ba? Bai amsa min ba, bai kuma san da 'yan sandan da suke bayansa ba. Don haka ya Sake gyara tsayuwa ya ce, "Ai wallahi idan har baki amince mun mai da auren mu ba ko, to tabbas ba za ki ji daɗin rayuwa ba. Zan gigita miki tunani wallahi. Ke idan ba kaddara ba ma, ta yaya zan zauna da ke, ke da kika je kika yi zaman aure da aure na? To ki sani ba zan zuba idanu wani ya aure ki ki yi farin ciki ba, kamar yadda kika tarwatsa zuciyata da rashin son zama da ke. Tilas ki dawo mu ci gaba da zaman ukuba." Ya faɗa cikin fushi ya juya. Sai dai ganin jami'an tsaro ya sa shi yin turus. Baba ne ya kutsa ta tsakiyarsu ya ce, "Gwanda da kuka ji da kunnen ku, ku tafi da shi ya amsa sauran a can." Hannu ya ɗaura a kai yana faɗin, "Wallahi baba, zallar ƙauna ce, ka taimaka min ka rufa min asiri ta koma." Babu wanda ya kula shi, haka suka ja shi suka tafi. Baba ya ce na fito mu je. Hijabi na ɗauka na saka na fita, na shiga wurin mama tana zaune, na ce da ita, "Mama, a yi min addu'a akan wannan Nasar ɗin, Allah ya raba ni da shi daga yau na huta." Ta ce, "Insha Allahu Kubura, ina miki addu'a kuma zan sake yi miki ta musamman yanzun nan kuwa." Mama ta bani amsa, na yi mata godiya na fice. Police station ɗin Damaturu muka je. Abin da na gani kenan a rubuce a saman wurin. Wata faduwar gaba ce ta riƙe ni wacce ban san dalilin ta ba. Ko dan ban saba zuwa ba ne, ban kuma taɓa zuwa ba, sai yau da wannan alaƙaƙai ɗin yayi sanadiyar zuwa na. Shiga na yi baki na da addu'a. Ko da na shiga, su baba na gani da Nasar ɗin, dukkaninsu suna tsaye cirko cirko. Ganin na ƙaraso ne aka ce musu mu shigo wurin DPO. Shiga muka yi dukkaninmu, ya nuna mana wurin zama muka zauna. Ya kalle mu duka ɗaya bayan ɗaya sannan ya ce, "Baba, wannan shine Nasar ɗin?" Tabbas shine. Baba ya bashi amsa. "Wannan kuma ita ce Kubra?" Ya sake tambayarsa. "Eh, ita ce diyata Kubra." "To masha Allah." Ya faɗa hakan sai kuma ya juya yana kallon Nasir ɗin ya ce, "Ka san akan me ake ƙarar ka?" Shiru Nasir yayi kamar ba zai ce komai ba, sai sannan ya ce, "A'a, ban sani ba." "Okay, baba, ka ji abin da ya ce, don haka ka maimaita mana abin da yasa kake ƙararsa." "Eh, dole zai ce haka mana tunda bai san mutunci ba. To wannan dai yarinya ta ce, ina ƙararsa ne a kanta saboda yana yawo a gari yana ɓata mata suna da sunan ita matar 'yan ta'adda ne, ya hana ta zama da mutane, kuma har yana cewa yaran da suka haifa ma nasu ne, ya jawo kowa yana gudunta, kuma duka duka ba dan komai ba ne sai dan ta ƙi komawa gidansa. Baba ya ci gaba da koro bayani. Shiru DPO yayi bai ce komai ba, yayi wasu 'yan rubuce-rubuce sannan ya dubi Nasir ya ce, "Ka ji dukkan abin da aka ce, me zaka ce akan haka?" Tsuru-tsuru Nasir yayi sannan ya ce, "Eh, na ji komai, amma ban san komai akan abin da suka ce ba." Baba kan baki a sake yake kallon Nasir cike da mamaki, domin kuwa a duniya bai taɓa tsammanin zai faɗi magana Nasir ya ƙaryata ba, amma yau a gaban idanunsa da a ce ma faɗa masa aka yi ba zai yarda ba. DPO ya ce, "Baba, wace hujja ce gare ka wacce za mu tabbatar da hakan?" Kalaman DPO suka dawo da baba daga duniyar zancen zuci. "Tabbas muna da hujja. Kubra, nuna musu saƙon yaron can, kuma idan bai wadatar ba za mu kawo wasu." Hannu na saka a cikin aljihuna na ciro wayata na duba text ɗin Abdul na miƙa wa DPO ya karɓa. Kai ya jijjiga ya fara karantawa a zahiri. Bayan ya gama ya dubi Nasir ya ce, "Ka yadda ko ko har yanzu da sauran shakku?" Shiru Nasir yayi yaƙi yin magana har sai da DPO ya buga masa tsawa sannan ya ce, "To ya zan yi na sani kuma bayan ban aikata ba?" "Oke, haka ne?" DPO ya tambaya. Kai ya gyaɗa masa. Shi kuwa DPO ya ce min, "A ina za a samu Abdul yanzu haka?" Na ce yana sakatariya. Waya ya kira wasu ya ba da umarnin aje a zo da Abdul ɗin. Haka muka yi zaman zuru muna jira. Baba sai faman jimami yake yi akan sabon halin Nasir da bai san da shi ba. Can kuwa sai ga Abdul da wasu 'yan sanda guda biyu sun shigo. Ko da Abdul ya ganni ba ƙaramin mamaki yayi ba, kuma duk ya firgice. Wuri aka nuna masa ya zauna, sannan DPO ya nuna masa text ɗin nan ya ce, "Kai ne ka tura wa Kubra wannan?" "Eh, ni ne," ya bashi amsa. "Wane ne ya baka dukkan wannan bayanan?" Abdul ya kalli Nasir ya nuna shi da hannu ya ce, "Wannan ne ya zo har wurin aikin mu ya same ni ina shirin shiga mota, ya taimake ni da wannan daddaɗan labarin." Mamaki ne ya kama ni da ya ce wai ya taimake shi da daddaɗan labari. Wato har yanzu Abdul tsoro na yake ji? "Nasir, menene gaskiyar maganar wannan bawan Allah?" Shiru Nasir yayi bai ce komai ba. "Wato kana amfani da kaddar ta same ta wajen tozarta ta ko? To ai ranka ya daɗe, ita ce ta ja komai." "Au, ka yadda kenan yanzu kai ne ka aikata hakan?" "Dole ai, tunda an mun tsiye. Idan tana son zaman lafiya kawai ta koma gidana sai a bar komai ya wuce." "Kai, rufe mana baki mutumin banza. Ana zaman aure dole ne? Komawa ko rashin komawa ya rage zaɓinta ne ba naka ba. Amma na lura baka son zaman lafiya. Don haka zaka shiga sel har sai ka gane kuranka. Sannan sai ka yi magana da bakinka cewar zaka fita harkarta. Idan baka sani ba ka sani, Kubra ta samu gata sosai a gurin gwamna sanda za a dawo da ita garin nan sai da muka samu report ɗin komai na abin da ya same ta. Don haka ka kiyaye, kuma duk inda ka san ka ɓata mata suna gobe goben nan ka je ka gyara tun kafin na sa illata ka, kaji ko?" Nan da nan DPO ya kwale kiran sajan, babu jimawa ya shigo ya ce da shi ya tafi da Nasir sel. Ai kuwa suka tasa ƙeyarsa yana faɗin, "Dan Allah ranka ya daɗe, a yi min afuwa, wallahi zan gyara komai da na ɓata." Amma san babu wanda ya kula da shi, haka aka fice da shi. DPO ya dubi baba ya ce da shi, "Mu je gida, gobe mu dawo sannan a gama maganar." Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo.
Biyo mu a shiri na gaba.
Ban so ki bar ni, in kika guje ni zan sha wuya.